Littattafai, in ka ce a baka littattafan tarihin musulunci, kawai ba abin da zaka gani daga yaƙi sai kashe-kashe, sai wani da wani sun yi faɗa. A intanet ma yau sun gurɓata mana tarihin addinin. Idan ka je ka rubuta tarihin musulunci, kawai gani zaka an nuna wasu da takobi bisa doki ana sare-sare, wai shine tarihin musulunci. Baka kaza ta riga a kurki. To ƙarya ne, wannan labarin ba a yi shi ba. Mu Allah ya gaya mana addinin musulunci addini ne na limana da zaman lafiya. Abinda bai yadda ba, kawai kai kwance wani ya zo ya kashe ka, amma ya hana tsokana. Amma sahabbai tsakaninsu zaman lafiya ne. Ka diba tarihin hijira mana da aka yi. Allah ya gaya mana cewa su masu hijiran nan, yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Idan ka ɗauko wancan kuma sai aka ce su yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yace wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sai ya zo ma kan wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana. Kaji yawa, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana kenan, da waɗanda suka yo hijirai da waɗanda aka zo aka tadda wurin hijirai. Sai Allah ya ce idan sahabi yana da abu, yana da buƙata shi, to yana hwasa buƙata dan ya ba wancan ɗan hijira da yake shine bako, sai ya hwasa ya ce wani shine ma'anar yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Shine wa yu'siruna ala anfusihim, suna fifita waɗanda suka yi hijira a kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata ga wannan abin, sai su haƙura su ce kai ɗan hijira ne, ɗauki. To shine zaka zo ka gaya min kawai ka zo da wani irkekin littafi ya kai girman besba, ka ce mai ciki duk tarihin musulunci ne. Ka je ka ɗauko sayar. To amma wai mai wannan mai ɗagagge wando da geme, wai shi zai buɗe baki ya ce ai waɗannan maƙiya manzon Allah ne. Ka ce iyayen annabi na wuta, kuma har ka ce akwai wani maƙiyin manzon Allah a duniya, kai kana da bakin magana? Sai dai ka je ga wanda bai san hadisan ku ba.
Gaskiya ne.
Sannan sai aka zo kan uwa kuma, ai sun faɗi uba ko? To can sai da aka yi kamar an mance, kaga ai wannan hadisi na nawa aka faɗe shi? Hadisi na 200 da mi? Hadisi na 203. To ana nan sai da aka yi kamar an mance, sai da aka je hadisi na 976 an yi kamar an mance. Ko? Dan ka a faɗi abin duka biyu a ce kai haba duka biyu, sai da suka yi an yi kamar an mance. Kasan mutane akwai wayo. An Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, can kaji an ce Anas ne ya faɗe shi, nan kuma sai Abu Huraira aka ce ya ce, ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Annabi ya ce wai na nemi izini akan in nema ma mahaifiyata gafara, falam ya'zan li, amma Allah bai bani izini ba. Wasta'azantuhu an azura qabaraha, amma na nemi izinin Allah akan in kai ma kabarinta ziyara, fa azina li, sai ya bani izini ziyara ina iya kaiwa, amma ka in roƙa mata gafara. To yanzu zan tambaye ka, kai kuma yau sai ka ce ma annabi zai cece ka. Amma iyayen shi da Qur'ani ya gaya mana wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, nan Allah ne ya bashi umarni ya ce roƙa masu gafara, nan kuma sai aka ce wa ya nemi izini ma ya roƙi gafara an hana shi, nan kuma ce aka yi wa qur rabbirhamhuma, ko ba umarni ba ne? Irhamhuma, roƙa masu rahama.
Na kowa ne kuma.
Eh, wa qul aka ce rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ai farkon abun alkhidabu lin nabi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ai farkon magana da annabi ne wa qada rabbuka, ai shine abokin magana, alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sai aka ce imma ya.